Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatu. Barkanmu da wannan lokaci, kuma barkanmu da sake kasancewa da ku a wani sabon bidiyon namu na darasin koyon kwamfuta. A bidiyon mu da ya gabata mun yi magana akan yadda ake installing na application, wato yadda mutum zai sa software ko application akan kwamfutarsa da zai yi amfani da ita. Inda muka gwada da application da ake kira Safari na browser, wanda ake shiga a yi browsing. To bayan mun yi wannan na yadda ake sa application, shine muka ga ya dace kuma a yi bidiyo yadda ake cirewa. Sabida wani lokacin mutum zai sa application ko wani software akan kwamfutarsa, sai kuma amfaninsa ya ƙare, wato ya yi amfanin da zai yi da shi, ko kuma yana so ya cire ya sa sabo, ko kuma dai kawai application ɗin yana ba shi matsala, ko kuma dai kawai kana so ka cire. So yanda ake cire application ba irin na yanda ake cirewa bane akan waya. Wani lokacin zaka ga akan waya ta kan screen da ka hau zaka cire. So ita kwamfuta, kamar yadda kuke gani, za ku ga ga shi nan wannan da nake tabawa shine application ɗin da muka sa. To yanzu a misali muna so mu cire wannan application. Gashi nan, bari na buɗe shi ku gan shi, na Safari, wanda application ne na browser, na browsing, wato application da mutum zai shiga ya yi browsing na internet. So a misali wannan application muna so mu cire shi daga kan kwamfutan mu. To da fara abin da mutum zai yi, sai ka duba akan ainihin kan desktop ɗinka, akwai wani icon da ake kira control panel, wato wannan kenan. Okay. Wannan kenan da ake kira control panel. To nan mutum zai shiga sai ya shi installing ɗin. Sannan kuma za ka iya shiga ta kan ainihin kan application na kwamfuta kai searching ɗinsa a wani window ɗin, kuma za ka gan shi a nan kamar Windows 7 haka, za ka gan shi a nan. So amma dai yawanci inda aka yi wannan ɗin kwamfuta yana nan akan desktop. Za ku ga kamar yadda na gaya muku, da wannan da wannan mai DCPC ɗin nan da network da recycle bin da shi control panel suna nan already. Inda aka yi installing computer za a shiga ne kawai a fito da su. So bari mu shiga, gashi nan mun yi double click akai. So wani lokaci idan ka shiga zai kawo ma irin wannan option ɗin, gasu nan za ku gansu yan kaɗan a taƙaice. So wani lokacin kuma za ku gansu da yawa. A misali bari mu taɓa nan, ga wani ɗan arrow ne inda aka rubuta control panel, bari ku gani. So kun gansu nan all. So gaba ɗaya abubuwan da suke cikin control panel ne. To wani lokacin in ka buɗe zai kawo ka nan. So a cikin nan ɗin zaka shiga ka duba, zaka ga inda zaka cire application ɗin, ko kuma kawai ka taɓa control panel ɗin ya dawo da kai kamar nan. Kun gani gashi nan under program. To in ka shiga ta all ɗin, in ka duba program kamar yadda kuke gani ga abubuwan nan. To in muka duba a nan za mu ga program. To za mu iya shiga ta program, ko kuma kai tsaye kawai mu bar shi a haka sai mu shiga program, ko mu taɓa nan program ɗin, ko kuma kawai mu taɓa uninstall a program. Tunda uninstalling kawai muke so mu yi, to ba sai mun shiga programs ɗin ba gaba ɗaya. Kamar da kuke gani ga su nan. To za mu iya taɓa kawai iya uninstall ɗin tunda shi muke so. So kamar da kuke gani gashi nan na taɓa. To da ka shiga nan ka taɓa inda aka rubuta uninstall program or change a program, so zai kawo ka duka wani application ɗinka da yake kan kwamfutar ka, duk software da nake da su akan kwamfuta na kun gansu, waɗanda na sa da kuma wanda suka zo akan kwamfutar. So duk ga su nan. So a misali muna so mu cire wannan application da muka installing na wancan bidiyo da muka yi Safari. To sai mu duba, ga su nan alphabetical ne, kun gansu daga AA suka fara. To sai mu tafi can ƙasa masu S, tunda application ɗin S ne sunansa. So sai mu yi ƙasa kamar yadda kuke gani, gashi nan, gashi nan ina yo scrolling na yo ƙasa. So kun ga gashi nan application ɗin, gashi nan an rubuta Safari. So idan ina so na cire shi wannan application ɗin daga kwamfuta na, kawai sai na taɓa shi haka. In na yi wani click Na yi click so ɗaya, ga wani option na a sama ya buɗe: organize, uninstall, change, repair. So idan organizing ɗinsa nake son yi, sai na taɓa nan. Idan kuma uninstall nake so, sai na taɓa nan, sai na cire shi. Idan kuma so nake na canza shi, a misali na samo wani sabo irinsa, ina so na cire wannan na sa, to sai na taɓa nan change, sai na canza shi. Idan kuma so nake na gyara shi, yana bani matsala, kuma ina da ainihin setup ɗin akan kwamfuta na, to in na shiga repair, to zai yi searching ya nemo wancan setup ɗin na ainihi, sannan ya gyara min shi. A misali idan virus ya taba, wani lokacin zaka ga kana da application amma virus ya taba shi, zai rinka baka matsala. To in ka shigo ta nan, a maimakon ka installing ɗin, ka uninstalling ɗinsa, to zaka iya shiga ka shiga repair ɗinsa ka gyara shi. So amma mu yanzu bidiyon mu so muke mu yi uninstalling. Kamar yadda muka installing, muna so kuma mu uninstalling, wato kamar yadda muka sa application ɗin, yanzu kuma muna so mu cire. Kawai sai mu, tunda mun yi highlighting ɗinsa, mun taɓa shi, kawai sai mu taɓa nan uninstall. Kamar da kuke gani, gashi nan. So tana warning ɗin mu saboda akwai user guda biyu a kai. So gashi nan, komi switching ɗin user, kawai sai mu taɓa continue. So da mun sa continue, za ta ƙara tambayar mu, "Are you sure you want to uninstall Safari?" Sai mu ticking ɗin wannan. In ba ma so ta ƙara tambayar mu, kawai sai mu ce yes. So kamar yadda kuke gani, gashi nan application ɗin yana uninstalling, yana fita daga kan kwamfutar mu. Kamar yadda kuke gani, gashi nan zai ƙara tambayar mu haka, "Are you sure?" Wato yana ƙara tabbatar mana muna so mu cire, mu removing, sai mu ce yes. Yawa, gashi nan yana fita, yana uninstalling. Yawwa, kamar yadda kuke gani, gashi nan, in kuka duba za ku ga babu ita yanzu, na cire wannan application da muka sa wancan lokaci da muka yi bidiyo na Safari. Gashi nan kun gani, kun ga ga SS din, kun ga ga S, ga S, ga S, babu shi. Kun ga mun cire. To bari mu koma kan desktop din mu ku gani. Kun gani, ai da icon din a nan yake, nan gurin. To kun ga yanzu ba icon din, mun yi uninstalling ɗinsa daga kan kwamfutar mu. So haka ake yi a uninstalling ɗin application a kan kwamfuta, hanya mai sauƙi kuma hanyar da ya dace kenan idan mutum yana so zai cire wani application da yake a cikin kwamfutarsa, ko baya son sa, ko kuma dai wani dalili ya sa yana so ya cire. So da ka shiga control panel kamar haka, ka shiga uninstall program, sai ka ɗauko program ɗin da kake so, wato application ɗin da kake so ka cire, kawai sai ka yi installing a kansa, ko ka yi double click zai baka option ɗin, ko kuma ka yi one click, sai ka zo ka duba a nan zaka ga uninstall, sai ka yi kamar yadda muka yi yanzu. So a nan za mu dakata da bidiyon namu, sai kuma idan wani lokaci in Allah ya sake haɗa mu, za mu ƙara muku bidiyo akan wani abu da ya kamata, kamar yadda muke yi a hankali a hankali muke bin wannan darasi namu na kwamfuta. Sannan kuma idan akwai wani abu da mutum yake so a yi masa bidiyo akai akan kwamfuta wanda hankalinmu bai kawo kai ba, mu yi ba, duk da dai yanzu aka fara ba daɗewa aka yi ba, to za a iya mana magana a comment. Insha Allahu mutum zai faɗi abin da yake so ya yi ko kuma yake so a yi masa bidiyo akai, insha Allahu za mu. Sannan kuma har ila yau muna roƙonku, idan mutum sabo ne a wannan channel tamu mai albarka, muna roƙonsa ya daure ya mana subscribing, sannan a yi mana liking na wannan bidiyo, sannan mutum ya taɓa ƙararrawa domin samun sababbin shirye-shiryenmu, sannan a yi sharing ɗin bidiyon namu ga sauran mutane. Mun gode.